Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Fansar Rai, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutu daga Sis Naja'at, wadda ni naku ɗan Salma mai son nishaɗin ku, farin cikin ku, zan karanto mana shi. Nake cewa Allah shi sa yadda zan fara karanta labaran nan lafiya, Allah shi sa na gama shi cikin ƙoshin lafiya. Kuma je zuwa cikin labaran namu mai taken Fansar Rai don jin darasan da ke cikin wannan labarin. Kuma je zuwa kawai kai tsaye. Kotun cike ke makil jama'a, kowa ya nutsu ana sauraron shari'ar da ake yi, ana jinjina ma hukuncin da alkali yake yankewa. Wata shari'ar ta baka tausayi, wata kuma ta baka haushi, sai dai babu yadda za ka yi. Mai karanta kara ne ya ci gaba da karantawa inda ya ce shari'a ta biyar wanda take ta ƙarshe a wannan ranar ita ce shari'ar Jawahir, wadda ake zargi da laifin kisa. Ta kashe mutane ɗai-ɗai-ɗai har bakwai tsawon watanni 10 da suka shuɗe, inda dangin waɗanda ta kashe suke kararta, suke so a bi musu rayukan 'yan uwansu. Ana ta zaman karar, amma har yau ba a samu aka kammala ba. Idan Jawahir tana kusa, ana so a gurfanar da ita a gaban kotu. Wasu 'yan sanda ne guda biyu suka taho da wata yarinya wadda ba za ta gaza shekaru 22 ba. Hannunta da kafafunta duk an ɗaure su da kaca. Da kyar take tafiya, suna biye da ita a baya har aka isa da ita a daidai wajen da aka tanadar mata don tsayawa. Alkali ɗagowa ya yi daga rubutun da yake, ya kalli 'yar matashiyar yarinyar da ya duka ya ci gaba da rubutunsa. Mai karanto kara ne ya ce, kotu tana buƙatar ganin lauyan wanda ake kara da lauyan masu kara. Ɗaya daga cikin lauyoyin da suke zaune a kujerar gaba ne ya miƙe, ya juya ya kalli alkali ya ce, ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Musa Bello MB, ni ne lauyan 'yan uwan waɗanda aka kashe. Jinjina kai alkali ya yi, nan mai gabatar da kara ya ce kotu tana buƙatar ganin lauyan wanda ake kara. Shiru kotun ya yi, nan aka sake maimaitawa, sai can ɗaya daga cikin lauyoyin ya miƙe ya ce, Allah ya gafarta malam, lauyan wanda ake kara Allah ya yi mishi cikawa wata 2 kenan da suka wuce. Gabaki ɗaya kotun surutu ta ɗauka, nan alkali ya ɗaga ya ce, nan alkali ya ɗago ya ce, ya rasu? Mai karanto kara ne cike da ruɗewa ya ce, Allah ya gafarta ma malam, Barista Musin ne, kuma wancan lauyan ɗin da ya fara tsaya mata, idan ban mance ba, shi ma mutuwa ya yi. To ya aka yi duka lauyoyin nata har biyu suka rasu? Shiru alkali ya yi, can ya ce, wannan baya cikin huruminmu tunda ba mu isa mu hana mutum tafiya ba idan lokacinsa ya yi. Sai dai kotu tana so ta ga wanda zai tsaya ma wanda ake kara, in kuma ba ta da lauya to hukunci zai hau kanta kamar yadda kotu ta zartar, za ta mata ɗaurin rai da rai ko a kashe ta. In kuma ita za ta iya kare kanta, to kotu tana so ta fito ta yi mata bayani yadda aka yi mutane ɗaiɗai har bakwai suka rasa rayukansu ta hanya ɗaya. Yarinyar duƙewa ta yi ƙasa cike da tashin hankali ta fara rusa kuka, inda gabaki ɗaya kotun ta kace mai da surutu. Alkali teburin da yake a gabansa ya buga, nan kotu ya yi tsit. ‘Yan rubuce-rubuce ya yi, sannan ya ɗago ya ce, wanda ake kara tana da abin da za ta ce ko za ta iya kare kanta? Ɗagowa ta yi daga dukewar da ta yi tana mai ci gaba da kuka. 'Yan sandan da suke tsaye kusa da ita ne suka daka mata tsawa suka ce ta yi ma mutane shiru. Kokarin haɗe kukanta ta yi, nan mai karanto shari'a ya sake cewa, wanda ake kara, ko za ki iya kare kanki? Jikinta gabaki ɗaya rawa yake, nan ta sa hannu ta dafe kanta, lokaci guda ta silale kasa a some. Mai karanta kara ne ya ce, subhanallahi, ta suma. Alkali ɗagowa yayi ya kalle ta sannan ya ce, za mu ɗaga wannan karar zuwa sati 2 masu zuwa, lokacin muna sa ran wanda ake kara ta dawo cikin hayyacinta. Yanzu a je da ita a bata kulawar da ta dace, sannan a ci gaba da tsaranta a gidan yari, prison, kamar yadda ake yi. Bubbuga tebul yayi, nan wasu 'yan sanda uku mata suka zo suka ɗauke ta suka fita da ita.
Tunda aka fara shari'ar gabaki ɗaya hankalin shi ya tattara yana kallon yadda komai yake tafiya, musamman ma shari'ar yarinyar da ake zargi da kisan mutane har bakwai. Bubbuga tebul da alkali yayi yasa duk suka miƙe gabaki ɗaya, nan alkali ya tafi. Mutumin da ke sanye da riga irin ta lauyoyi komawa yayi ya zauna tare da kallon na kusa da shi ya ce, "Barista Junaid, me kake tunani a game da wannan shari'ar da ake ta wannan yarinyar? Kana tunanin ita ce ta yi wannan kisan?" Murmushi wanda aka kira da Barista Junaid yayi ya ce, "In ba ita ba wa kake tunani? Ai ita ce, barista." Girgiza kai yayi ya ce, "Sam bata mun kama da wadda za ta iya aikatawa ba." Da mamaki ya kalle shi ya ce, "Me kake nufi da hakan?" Cikin nuna rashin damuwa ya ce, "Ina so in tsaya mata a wannan a matsayin lauyanta." Zumbur Barista Junaid ya miƙe tsaye ya ce, "Barista Faruk, ka san abin da kake faɗa kuwa? Na tabbata dan kana sabon lauya ne a court ɗin nan, baka san halin da ake ciki ba game da wannan shari'ar. Wannan yarinyar da kake gani ita ce ta kashe mutane bakwai, sannan lauyoyinta biyu da suka tsaya mata duk ta kashe su, daga ciki har da Barista Musin da aka maido ka a madadin shi. Ita ce ta yi silar barinsa duniya, don haka kar ka saka kanka a ciki domin shari'arta mai haɗari ce." Shiru yayi kamar mai tunani, sai can ya juyo ya kalli Barista Junaid ya ce, "Ba zan gaskatar da haka ba har sai na gani da idanuna." Jinjina kai Barista Junaid yayi ya ce, "Gane ma idanunka daidai yake da rasa rayuwarka kamar yadda su Barista Musin suka rasa tasu rayuwar a dalilin nema su cece ta, don wannan yarinyar bana tunanin mutum ce, hatta cikin gidan yari ɗinnan duk wanda ya sake ya taɓa lafiyarta to baya kwana da rai. Don sau biyu ana fiddo da mata da suke a rufe sun mutu. A binciken da aka yi an gane cewa sun takale ta faɗa ne a ranar washe gari ba a tashi da su ba, sai yasa yanzu aka ware mata ɗakin ta ita kaɗai. Shawarar da zan baka, kar ka jawo ma kanka abin da zai hana ka kwanciyar hankali, ka bar ta kawai a kashe ta." Barista Faruk murmushi ya ce, "Har yanzu ban ji wata kwakwarar hujja ba da za ta sa in gaskata, don haka ina nan akan bakana." Miƙewa Barista Junaid yayi ya ce, "Har yanzu na lura baka fahimci inda zance na ya nufa ba, Barista Faruk." Barista Faruk ma miƙewa yayi yana murmushi ya ce, "Na fahimce ka, kar ka damu, za mu iya tafiya." Ɗaukar kayansu suka yi suka juya suka fita daga court ɗin, lokacin babu kowa a ciki sai su biyu suka rage. Barista Faruk bayan ya koma ofis ɗinsa, zama yayi yana so yayi aiki, sai dai shari'ar yarinyar nan ta tsaya mishi a rai. Kasa aiwatar da komai yayi, cikin ransa ya ce, "Ta ya za a ce yarinya karama karama ce take kisa? Anya kuwa ba sharri aka ja mata ba?" Miƙewa tsaye yayi ya ce, "Wannan yarinyar kwata-kwata ba ta yi kama da wadda za ta yi wannan aika-aikar ba, don fuskar ta kawai za ka kalla ka gane hakan." Wayarsa ya ɗauka ya yi kira daga can ɓangaren, ana ɗagawa ko sallama bai ba ya ce, "Ka zo ofis. Ka zo ofis ɗina yanzu ka same ni." Yana faɗin haka ya kashe wayar tare da komawa ya zauna yana juyawa bisa kujerar da yake a zaune a kai. Ba a fi minti 10 ba nan aka fara knocking. Umarni ya ba da aka buɗe ƙofar. Wani mutum ne sanye da rigarsa ta lauya ya shigo. Ɗan gajere ne, bai da tsawo sosai. Tsayawa yayi daga wajen ya ce, "Barista, gani." Barista Faruk nuni ya yi mishi da kujerar da take opposite ɗinsa alamun ya zo ya zauna. Bai musa ba ya zo ya zauna yana kallon Barista Faruk ɗin jin abin da zai ce. Shi ma kallonsa ya yi na ɗan lokaci, sannan a hankali cikin muryarsa mai sanyi ya ce, "Barista Bilal, wani taimako nake so ka yi min." Wanda aka kira da Barista Bilal murmushi yayi ya ce, "To oga, wani irin taimako ko aiki ne kake so na yi maka?" Shiru yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, "So nake ka je ka samo min duk wani information game da yarinyar nan da ake shari'a da ita a kotu." Cikin rashin fahimta ya ce, "Oga, wace yarinya kenan?" Barista Faruk ɗan yatsa na fuska yayi sannan ya ce, "Wanda ake zargi da laifin kisa." Zumbur Barista Bilal ya mike tsaye, a tsorace yake kallon Barista Bilal ya ce, "Oga, kar ka fara haka, na tabbata dan baka daɗe da zuwa ba sai sa baka san halin da ake ciki ba. Duk lauyan da yayi ƙoƙarin tsaya mata zai iya rasa rayuwarsa. Ka rufa ma kanka asiri, Kar ka jefa kanka cikin abin da zai zame maka matsala. Cikin nuna rashin damuwa ya ce, "Ban damu da hakan ba, don ina so in yi bincike sosai akan haka. In dai har na gane ba ta da laifi a ciki, ni zan tsaya mata a shari'ar nan. Ban damu da in rayu ko in mutu ba. Fatana shine in kasance a bayan gaskiya a kowane lokaci." Cikin kiɗima ya ce, "Amma oga, gaskiya." Katse shi Barista Faruk yayi ya ce, "Ba shi na tambaye ka ba, ka je kawai ka yi binciken da na sanya ka." Cikin sanyin jiki ya ce, "To, zan yi insha Allahu. Zuwa gobe zan zo maka da duk wasu bayanai da suka dace." Daga kai yayi alamun to, sannan ya ce, "Zaka iya tafiya." Juyawa Barista Bilal yayi cikin sanyin jiki ya fita. Barista Faruk duba agogon hannunsa yayi, sannan ya miƙe ya ɗauki suit ɗinsa ya saka. Ya daɗe idanuwan shi da bakin glass, sannan ya ɗauki key ɗin motarsa ya fita, cike da takama yake tako. Wani lauya ne ya biyo bayansa da wasu takardu a hannunsa yana cewa, "Yallaɓai, ga rahoton da muka samu game da case ɗin Alhaji Salisu da yake so ka tsaya mishi akan karar da ya shigar a kotu akan wani gida da yake so a kwatar mishi na wani matashi da ya ce ya siyar mishi da gidan amma bai tashi daga gidan ba." Tafiya yake yana bin sa yana kora mishi bayani har sai da ya kai aya, sannan Barista Faruk ya juyo ya kalle sa ta cikin glass ɗinsa ya ce, "Ka je ka faɗa mishi ya canja lauya, dan ni ba zan iya ɗaure ma karya gindi ba. Na gama bincike akan case ɗinsa, ban ga wani kamshin gaskiya akan cewa gidan mallakinsa ba ne." Yana faɗin haka ya juya ya shige motarsa ya bar kotun.
A nitse yake tuƙi, inda kiɗa mai daɗi yake tashi a cikin motar. A haka har ya isa GRA, a gaban wani kantamemen gida ya hon. Mai gadi da sauri ya zo ya buɗe masa gate, ya cinna kan motarsa a wajen da aka tanada don ajiye motoci. Ya je ya yi parking, sannan ya fito hannunsa riƙe da briefcase ɗinsa ya shiga cikin babban gidan. Hayaniyar da ya jiyo ne a main parlour ya sa direct ya wuce part ɗinsa. Yana shiga ya ajiye 'yar briefcase ɗinsa, ya cire kayansa, ya faɗa toilet don ya yo wanka. Bayan ya fito ya shirya, kwanciya ya yi saman makeken gadon da ke cikin ɗakin tare da mai da idanuwansa ya lumshe. Ta haka ne na samu damar kare masa kallo. Barista Faruk dogo ne, yana da haske sosai, sai dai ba za ka kira sa fari ba. Fuskarsa doguwa ce maɗaukake da mai ɗauke da dogon hanci, bakinsa ɗan madaidaici ne, idanuwansa manya ne sosai, sannan yana da saje siriri a fuskarsa wanda ya taimaka wajen kara ma fuskar kyau. Gashin kanshi kawai zaka kalla ka gane cewa shi Bafulatani ne na usul, sai dai yanayin shi da aka gani za a gane ba mutum ba ne mai yawan son hayaniya. Saurayi ne wanda shekarunsa ba za su gaza 29 ba. Turo ƙofar da aka yi ne yasa ya buɗe lumsassun idanuwansa a hankali ya sabke su akan ƙofar. Wata mata ce ta shigo cikin shiga ta alfarma, tana kama da saurayin sosai, sai dai ita fara ce matar, ba za ta wuce shekaru 47 ba. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta isa bakin gadon, daga gefen shi ta zauna ta ce, "Son, ashe ka dawo?" Dan guntun murmushi yayi ya ce, "Eh mommy, ban daɗe da dawowa ba." Shafa kansa ta yi ta ce, "Kuma shine ka kwanta? Ka tashi mu je ka yi lunch, na san ka kwaso yunwa." Ɗagowa yayi ya kalle ta ya ce, "Mom," sai kuma yayi shiru. Murmushi ta yi a karo na biyu ta ce, "Oh sorry, Hajiya Mai Jidda ce suka zo ita da Nasiba, ya kamata ma ka zo ku gaisa." Cewa yayi cike da shagwaba ya ce, "Mom, ina buƙatar hoto yanzu, please ki sa a kawo min lunch ɗina a nan, bana son hayaniya." Matar ta ce, "Shikenan son, yanda kake so haka za a yi, bari in kawo maka ma da kaina." Murmushi ya ce, "Thanks mom." Tashi matar ta yi ta fita. Can sai ga ta ɗauke da tire ta zo ta ajiye a saman wani ɗan center table. Ta ce, "Son, ka tashi ka ci, bari in turo Nasiba ta kawo maka drinks." Saurin cewa yayi, "A'a mommy, please kar ki turo min ita yau, bana son yawan surutu, kuma kin san da ta zo damuna za ta yi." "Shikenan son, bari ni in je in kawo maka da kaina." Bai ce komai ba, ya tashi ya nufi inda ta ajiye masa abincin, ya zauna ya fara ci. Bayan ya gama ya ɗauko system ɗinsa ya zauna ya fara searching a ciki. Wayoyin shi ne da aka dinga kira ya sa ya ɗauko su ya kashe, ganin za su hana shi yin abin da yake sanyi.
Allah sarki, wannan kenan farkon littafinmu mai taken Fansar Rai. Littafin da ya samu rubutu daga Sis Naja'at, wajen naku ɗan Salma ke karantawa, nake cewa ku mu je zuwa.
Washe gari tun da ya je wajen aiki, files ɗin da ya gani kusan uku a ofis ɗinsa ya sa ko kallon su bai yi ba, ya wuce ya zauna. Ko minti 10 da zama bai yi ba, security ya shigo, gaishe shi yayi, sannan ya wuce wajen da file ɗin suke, ya ɗauko ya kawo mishi, ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan daga gidan Alhaji Kasim ne, suna gayyatar ka a matsayin lauyan da suke so ya tsaya musu akan gadon su da dangin mamacin suke so su cinye. Sannan wannan kuma Alhaji Mamman ne ya aiko, ya ce ya yi maka bayani, duk wani abu da ake buƙata suna ciki. Sannan wannan kuma na Alhaji Bashir ne." Ya ɗaga mishi hannu Barista Faruk yayi. Ɗaga masa hannu da Barista Faruk yayi ne yasa yayi shiru, bai ida bayaninsa ba. Hannu ya miƙa mishi ya ce, "Ba ni na gidan Alhaji Kasim." Bai musa masa ba, ya miƙa mishi ya ce, "Oga, sauran fa?" Cike da kosawa da maganar ya ce, "A maida su, a ce na ce su samu wani lauyan." Juyawa security yayi ya fita da files ɗin. Barista Faruk buɗe file ɗin da ya amsa yayi ya fara dubawa. Knocking ɗin da aka yi ne yasa ya ɗago kai tare da cewa, "Yes, come in." Barista Bilal ne ya shigo, hannun shi riƙe da wani file. Zuwa ya zauna ya ce, "Sannu oga." Murmushi Barista Faruk yayi ya ce, "Yauwa barista, ina fata dai ka samo min duk wani details ɗin da ya dace." "Eh to, an samu abin da ya sawwaka." Mika mishi file ɗin yayi ya ce, "Sai dai duk ƙoƙarin da na yi ban samu full information ba wajen masu kula da prison ɗin." Buɗe file ɗin yayi ya duba ya ce, "Jawahir Muhammad Mai Kuɗi shine cikakken sunanta." "Eh, shine sunanta. Diyar wani hamshakin mai kuɗi ce, sai dai a yanzu mahaifin nata baya raye. Ana zarginta da kashe mutane kusan bakwai ko ma sama da haka ta hanyoyi daban-daban." Jinjina kai yayi ya ce, "Shikenan, iyakar abin da ka samo game da ita?" Gyara zaman sa ya ce, "Sannan abin da na kara sani shine ita ce ta yi silar mutuwar Barista Mubarak a lokacin da yake ƙoƙarin ganin ya tsaya mata. Kasancewar shi lauyan abokin mahaifinta ne, sai ya neme shi ya taimaka mata wajen fitar da ita ta hanyar karya takarar. A daren ranar da zai rasu ya je prison ɗin ya gana da ita. Lokacin da ya shiga ba a san abin da ya haɗa su ba, an dai jiyo ta fasa kara. Nan ma'aikatan gidan yarin suka yi saurin zuwa don gane ma idanunsu abin da yake faruwa, amma abin da ya ba su mamaki shine an same ta ta kashe, ta shaƙe mishi wuya tana kuka, inda shi kuma yake ƙoƙarin ƙwace kansa daga rukon da ta yi masa. Da kyar aka samu aka ɓamɓare shi daga hannunta. Nan ma'aikatan suka kara bugunta, inda shi kuma aka fitar da shi ran shi duk a ɓace. Abin da aka kasa ganewa shine a matsayin shi na lauyanta, menene haɗa su faɗa? Tafiyar da yayi washe gari sai jin labarin mutuwar shi aka yi, wanda aka rasa dalilin haka, sai dai an same shi cikin jini." Barista Faruk idanu ya zuba mishi yana kallon sa. Barista Bilal ci gaba yayi da cewa, "Tun daga lokacin aka rinka surutu ana cewa ko dai aljana ce, ko kuma wani ya buɗe mata ta fita ta je ta kashe shi, ko dai ba a tabbatar da hakan ba. A duk binciken da aka yi babu wata hujja da ta nuna haka. Sai dai kuma Barista Muhsin, babban lauya kuma lauyan da ya kasance lauyan mahaifinta, wanda bayan rasuwar shi aka kawo ka a matsayin madadin shi." Barista Bilal ne ya ci gaba da cewa, "A lokacin da za a yanke mata hukuncin kisa ne, saboda bata da lauya, shine shi kuma Barista Muhsin ya fito ya tsaya mata a matsayin lauyanta. Haka aka fara gabatar da shari'a, sau biyu aka zauna a kotu. Wannan zaman da za a yi jiya shine zai zama na uku. To shine wata 2 da suka wuce aka tsinci gawarsa a can wani daji, sai dai ba a san wanda ya kashe sa ba." Barista Faruk ajiye biron da take hannunsa yayi ya ce, "Kuma ba a yi bincike aka gano wanda ya kisan ba?" "Duk binciken da ya dace a yi an yi, amma ba a samu komai ba game da mutuwarsa. Ni dai gaskiya hankalina bai kwanta ba akan yarinyan can, don ni ma kaina ina tantama akan shari'arta. Kar ka jefa ka jefa kanka cikin halaka. Ka bari kawai kotu ta yanke mata hukuncin kisa, kowa ya huta." Girgiza kai yayi ya ce, "Ba zan bari a yanke mata hukuncin kisa ba har sai na tabbatar da ita ce mai laifin da gaske.